Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mun labaran mu na yau da kullum, inda muke kawo muku labarai masu ban sha'awa daga sassan duniya. A yau muna da labari na musamman daga India, inda wata ɗaliba mai suna Bushra Martin ta kafa tarihin da ba da kasafai ake gani ba. Ta lalata bishiyar lambobin yabo na zinari guda 16 a lokacin da take kammala karatunta na fannin injiniyarin. Kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon, Bushra Martin, ɗalibar da ta yi fice a karatunta, ta samu lambobin yabo na zinariya guda 16 a jami'ar Bangalore, Bangalore University, wadda ya matuƙar jan hankalin mutane da dama a faɗin duniya. Wannan nasarar ta sa Bushra ta zama gwarzo a fannin karatu, musamman a fannin injiniyanci. Kafin ta samu wannan yabo, Bushra ta yi aiki tuƙuru kuma ta nuna hazaƙa ta musamman a dukkanin darussa da ta ɗauka, musamman a ɓangaren fannin injiniyarin, wato civil engineering. A yayin bikin yaya ɗalibai, jami'ar Bangalore ta karrama ta da lambobin yabo bisa irin bajintar da ta nuna. Abin da ya sa nasarar Bushra ta zama ta musamman shine yadda ta lashe mafi yawancin lambobin zinariya a lokaci guda, wanda ba kasafai ake ganin irin haka ba. Wannan babban yabo yana nuna cewa Bushra ba kawai ta nuna ƙwarewa a ɓangaren injiniyarin bane ba kawai, har ma ta zama abin koyi ga mata da yawa da ke burin cin nasara a ɓangaren karatu da sana'a. Bushra ta bayyana cewa irin goyon bayan da ta samu daga iyayenta da malamanta ya taka muhimmiyar rawa wajen wannan nasara. Ta kuma kira ga matasa da su jajirce a karatu tare da neman ilimi domin su cimma nasara a irin wannan. Yanzu dai Bushra Martin ta zama ɗaya daga cikin taurarin da ake kallo a fannin ilimi. Kuma wannan nasara za ta taimaka wajen ƙarfafa wa matasa da mata musamman su jajirce wajen neman ilimi da kuma tsayawa akan burinsu na rayuwa. Ga matasa da suke da burin zama gwarzo ko gwarzuwa kamar Bushra, ya kamata su sani cewa yin aiki tuƙuru da jajircewa su ne mabuɗin nasara. Wannan kenan daga shirinmu na yau. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu domin samun ƙarin labarai masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.